الحمد لله الذي أنار عباده المتقين بنور كتابه المبين، وجعل القرآن شفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين، وأرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه أجمعين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Nurul Huda, a wannan gari mai albarka na Arlit, a wannan rana ta Laraba, wacce ta daidai da ranar 7 ga watan Jumadal Akhira, a Jumadal Ula, hijira 1447, wanda ya daidai da ranar 29 ga watan 10, 2025 miladiya, don ci gaba da majalisinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma wanda muka saba gabatarwa a kowane mako, wanda muna karatu a cikin Suratu Tauba tare da tafsirin Radul Azhan ila Ma'anil Qur'an, wallafar Sheikh Abubakar Mahmud Gumi alaihi rahmatullah, wanda wannan ne zai zama majalisi na 26 a cikin wannan sura. Muna cikin aya ta 36. Muna addu'a Allah ya mana jagora, sa abin da za mu karanta ya dace da daidai, ya dace da koyarwar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yan uwa da suke neman addu'a na bukatunsu na alkhairi, da wanda suke fama da wasu matsaloli, muna addu'a Allah ya yaye musu, Allah subhanahu wata'ala ya biya musu bukatunsu na alkhairi. Muna addu'a ga kawunan mu da kuma iyayenmu da zuri'anmu baki ɗaya. Allah subhanahu wata'ala ya sanya albarka a cikin al'amuranmu baki ɗaya. Ƙasanmu Allah ya ƙara kawo mana zaman lafiya da natsuwa da kwanciyar hankali da arziki da wadata. Wanda suke nufin mu da sharri, Allah subhanahu wataala ya kare mu daga sharrinsu. Masu shiryuwa ne, Allah ya shiryar da su. In ba masu shiryuwa ba ne kuma, Allah subhanahu wataala ya mana maganin su. Marasa lafiyan mu, muna addu'a Allah subhanahu wataala ya ba su lafiya, ko a gida suke ko a likita. Masu lafiya kuma, Allah subhanahu wataala ya ƙara musu. Muna cikin faɗin Allah ta'ala: inna iddata shuhuri inda Allah 12 shahran.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم، ذلك الدين القيم، فلا تظلموا فيهن أنفسكم، وقاتلوا المشركين كافة كما يقاتلونكم كافة، واعلموا أن الله مع المتقين.
Allah ta'ala ya ce: inna iddata shuhuri inda Allah 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal arda minha arba'atun hurum, dhalika ad-din al-qayyim, فلا تظلمون فيهن أنفسكم وقاتلوا المشركين كافة كما يقاتلونكم كافة واعلموا أن الله مع المتقين. Mun faro daga farkon ayar inda Allah subhanahu wataala ya ce: inna iddata shuhuri, lallai yawan adadin watanni, inda Allah, a wajen Allah, 12 shahran, watanni 12 ne, watannin shekara 12 ne. Fi kitabillah, haka yake rubuce a cikin littafin Allah, Lauhul Mahfuz, yawma khalaqa samawati wal ard, Tun ranar da Allah ya halicci sammai da ƙasai. Min ha, daga cikin wa'annan watannin guda 12, arba'atun, akwai wa'insu guda huɗu, hurum, wanda suke masu alfarma. Zuwa nan wato tafsirinmu ya tike a majalisinmu na ƙarshe. Ci gaba da karatunmu shine faɗin Allah zalika dinul Qayyim. Ƙarin bayani akan wannan gaɓoɓin duka ya riga ya gabata a cikin darasi da ya gabata. Da haka Allah ta'ala ya ce zalika dinul Qayyim, wancan addinul Qayyim shine addini wanda yake miƙaƙƙe. Ismul ishara wanda ya zo a cikin faɗin Allah zalika dinul Qayyim yana komawa zuwa ga abin da Allah subhanahu ta'ala ya shar'anta na adadin watannin nan 12, wanda daga cikinsu akwai watanni guda huɗu masu alfarma. Lafazin alqayyim shine alqa'imu thabit almustaqim alladhi la iltiwa'a fihi wala wijaj, shine abin da yake miƙaƙƙe, wato tabbatacce, miƙaƙƙe, wanda baya da kwane-kwane sannan kuma baya da karkace-karkace. Shine abin da ake cewa alqayyim, abin da yake miƙaƙƙe. Ay dhalika alladhi shara'nahu lakum min kauni iddati shuhuri kadhalik wa min kauni minha arba'atin hurum huwa ad-dinul Qayyim. Ma'ana wannan abin da muka shar'anta muku na kasancewar watannin shekara 12 ne, da kuma kasancewar akwai watanni guda huɗu a cikinsu masu alfarma, wannan shine addini miƙaƙƙe. Wa shar'u thabit al-hakim, da kuma shari'an nan tabbatacce wanda yake cike da hikima, alladhi la yaqbalu at-taghyir aw at-tabdil, shari'an da baya karɓan canji ko musanya. Daga cikin malaman da suka tafi zuwa ga wannan, zuwa ga abin da ake nufi da addinul Qayyim, ana nufin addinul mustaqim. Abin da ake nufi da zalika addinul Qayyim a nan ana nufin addinul mustaqim, wannan shine addini miƙaƙƙe. Akwai Ibn Jarir, akwai Ibn Atiya, akwai Ibn Jazzi, Ibn Ashur, duk sun tafi akan wannan a tafsiransu. Wasu daga cikin malamai kuma suka tafi zuwa ga cewa zalika addinul Qayyim ana ishara zuwa ga lissafin, ai alhisabu sahih almustaqim, wannan shine lissafi ingantacce wanda yake miƙaƙƙe. Wanda cikin malaman tafsiri akwai Muqatil, ya tafi zuwa wannan a tafsirinsa, Muqatil bin Sulaiman, juz'i na 2, shafi na 169. Akwai Ibn Qutayba, shi ma ya faɗi wannan a Gharibul Qur'an, shafi na 185. Sannan akwai Alwahidi, ya faɗi wannan a cikin Albasit, juz'i na 10, shafi na 410 zuwa 411. Sannan kuma daga cikinsu akwai As-Sam'ani, shi ma ya faɗi wannan a tafsirin sa, juz'i na 2, shafi na 308. Akwai Al-Baghawi, ya faɗi wannan a tafsirin sa, juz'i na 2, shafi na 345. Akwai Qurtubi, shi ma ya faɗi wannan a tafsirin sa, juz'i na 8, shafi na 134. Suka ce duk ana nufin al-hisab as-sahih al-mustaqim, wannan shine lissafi ingantacce wanda yake miƙaƙƙe. Kenan zalika tana koma zuwa ga lissafi, wannan shine lissafi miƙaƙƙe wanda yake tabbatacce. Imam Shaukani a cikin tafsirinsa Fathul Qadir, juz'i na 2, shafi na 409, ya haɗa tsakankanin maganganun guda biyu. Ya ce ƙauluhu zalika dinul Qayyim, faɗin Allah da ya ce wancan shine addini miƙaƙƙe, ai kaunu hadhihi ash-shuhur kadhalik wa minha arba'atun hurum, mana kasancewar waɗannan watannin haka suke 12 ne, daga cikinsu kuma akwai guda huɗu masu alfarma, huwa dinul mustaqim, wannan shine addini miƙaƙƙe, wal hisabu sahih, da kuma lissafi ingantacce, wal adadul mustawfa, da kuma adadi wanda yake cikakke. A nan sai zanto Allah ne subhanahu wataala yake ba mu labari cewa wannan abin da aka faɗa cewa watannin shekara 12 ne, daga ciki kuma akwai guda huɗu masu alfarma, wanda mun faɗe su masu alfarman, akwai Zulqada, akwai Zulhijja, akwai Almuharram, sannan akwai Rajab. Wannan shine addini miƙaƙƙe. Me yasa aka faɗi wannan? Domin Allah ya bayyana duk abin da ba wannan ba to addini ne wanda yake karkatacce, wanda ba miƙaƙƙe ba. Abinda mushrikai suka shigo da shi, wanda aya ta gaba za ta yi magana na al'amarin nasih, su jinkirta wani wata, su haramta wani, su halatta wani, to wannan ba addini ba ne miƙaƙƙe.
Haka duk abin da wasu al'ummomi suka kirkira da sunan addini wanda ba Allah ya aiko annabawa da shi ba, shi ma baya daga cikin abin da ake kira addinul Qayyim, saboda abin da yake shiga ciki na inhirafi da ittirabi. Fala tazlimuna fa abin nan fala tazlimu fihinna anfusakum, da haka kada ku zalunci kawukanku a cikin wa'annan watannin. Ai fala tazlimu ayyuhan nasu anfusakum fi hadhihi al-ashhur al-arba'a al-hurum birtikabi sayyi'at. Kada ku zalunci kawunanku ya ku mutane a cikin wa'annan watanni masu alfarma ta hanyar aikata munanan ayyuka. Da yawa daga cikin malaman ilimi sun tafi zuwa ga ma'anar fala tazlimu fihinna anfusakum ana nufin kada ku zalunci kawunan ku bi ibqa'il qitali fiha, ta hanyar wanzar da yaƙi a cikin waɗannan watannin guda huɗu masu alfarma, wal hatki li hurmatiha, da kuma keta alfarmar waɗannan watannin, kada ku yi haka. Shi yasa ma suka tafi zuwa ga cewa haramcin yaƙi a cikin waɗannan watanni masu alfarma yana nan, hukuncinsa yana nan tabbatacce, ba a shafe shi ba, saboda wannan ayar da wasu ayoyi wanda muka ambata a baya. Wasu daga cikin malamai suka tafi zuwa ga cewa a'a, wannan ayar shafaffiya ce ta hanyar halatta yaƙi da aka yi a cikin dukkanin watanni gaba ɗaya. Don haka suka ce wannan ayar an shafe ta kamar muka yi bayani a baya. Wasu kuma suka ce abin da ake nufi da fala tazlimu fihinna anfusakum, sai suka fassara birtikabil ma'asi, ta hanyar aikata ayyukan sabo. Kenan haramcin yaƙi a cikin waɗannan watanni suka ce yana nan, wannan an shafe shi, amma abin da ake nufi da fala tazlimu fihinna anfusakum ana nufin kada ku zalunci kawunan ku a cikin waɗannan watannin ta hanyar aikata ayyukan sabo. Magana mafi ƙarfi, ayar hukuncinta yana nan, ko abin nan ayoyin hukuncinsu yana nan, ba a shafe su ba. Ayar hukuncinta yana nan, ba a shafe ba, ma'ana ba a shafe haramcin yaƙi a cikin waɗannan watannin ba. Haramcin yaƙi yana nan a cikin waɗannan watannin. Da ka fala tuzlimu fihinna anfusakum, ya abin nan anfusakum ya shafi hadda yaƙi a cikin waɗannan watannin. Qurtubi, Allah shi kansa da rahama, a cikin tafsirin sa ya ce khassallahu ta'ala al-arba'at al-ashhur al-hurum bizikr. Allah ya keɓanci watanni guda huɗu da ambato, wa naha anil zulmi fiha, ya hana yin zalunci a cikin su, tashrifan laha, domin girmamawa ga wa'annan watannin. Yace wa in kana manhiyan anhu fi kulli zaman, wato duk da an hana yin zalunci a cikin dukkan watanni, ba kadai a cikin wannan watanni guda hudun ba ne kadai aka hana zalunci. Zalunci haramun ne a cikin dukkan watanni, amma an keɓance wa'annan watanni da ambato, ya ce saboda girmamawa gare su, kamar da Allah ta'ala ya ce fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil Hajj. Yace kada a samu rafasu da fasikanci da jidal, jayayya a cikin aikin haji. Wannan abubuwa haramun ne a cikin sauran watanni. To amma kuma sai aka keɓance wato aikin hajji da haramcin waɗannan abubuwa saboda girmamawa. Yace ala hadha aksaru ahli ta'wil, akan wannan yawa yawan malaman tafsiri suka tafi, ay la tazlimu fil arba'ati al ashhuri anfusakum, kada ku zalunci kawunan ku a cikin watannin nan guda huɗu masu alfarma. Ka duba tafsirin Qurtubi ƙarƙashin ayar. Wasu daga cikin malamai suka ce a'a, fala tazlimu anfusakum bil ma'asi fi jami'i ashhuris sana. Da aka ce fala tazlimu fihinna, damirin yana koma zuwa ga dukkanin watannin shekara 12 nan, ba kadai guda hudun nan masu alfarma ba. Kenan kada ku zalunci kawunan ku ta hanyar aikata ayyukan sabo a cikin dukkan watannin shekara guda 12. Daga cikin malaman da suka zaɓi wannan suka tafi akan wannan akwai Ibn Atiyya a tafsirin sa juzu'i na 3 shafi na 31. Daga cikin magabata kuma akwai Ibn Abbas, shi ma zuwa ga wannan ra'ayin ya karkata. Ga duba tafsirin Ibn Jarir juzu'i na 11 shafi na 444. Ibn Ashur ya ce kalmar al'anfus da ta zo a ciki, fala tazlimu fihinna anfusakum, ya ce tahtamilu annaha anfusu zalimina, zai iya ɗaukar ana nufin rayukan su masu zalunci, su azzaluman, ma'ana ku masu kar ku zalunci kawukan ku a cikin wa'annan watannin. Da Allah ya ce fala tazlimu, ay la yazlimu kullu wahidin nafsahu, kar kowanne ya zalunci kansa a cikin wa'annan watanni ta hanyar aikata sako. Yace wa yajuzu an yakuna adh-dhulmu bi ma'ana al-i'tida.
Kuma yana halatta mu ce zaluncin da ake nufi ana nufin ta'addanci. Wa yakunu al-murad bil anfus anfusa ghairi zalimi, sai zama ana nufin rayukan wanda ba su suka yi zalunci ba. Anfusakum, kada ku zalunci wani kenan. To sai aka raba rayukan, wa idafatuha ila damir al-mukhatabin litanbih ala anna al-ummata kan nafsi, abin nan kan nafsi min al-jasad. Amma sai aka raba wa wanda ake magana da su rayukan, aka ce anfusakum, dan a nuna cewa al'ummar musulmi gaba ɗaya kamar gangar jikin mutum ɗaya ne. Idan ka zalunci ɗan uwanka musulmi, to kamar kanka ka zalunta. To shi yasa aka ce kada ku zalunci kawo kanku, ana nufin kada ka zalunci wani, domin in ka zalunci wani nan to kamar kanka ka zalunta. Rubuta tafsir Ibn Ashur, juz'i na 10, shafi na 186. Da haka Allah ta'ala ya kada ku zalunci kawunan ku a cikin wa'annan watanni. Yayi kama da abin da ya faɗa a cikin Suratul Ma'ida aya ta 2, ya ayyuhal ladzina amanu la tahillu sha'airallah wala shahr haram. Ya ku masu imani, kada ku halatta alfarmomin Allah, haka kuma kada ku halatta wata mai alfarma ko watanni masu alfarma. Kada ku halatta su ta hanyar aikata abin da aka haramta a cikinsu. Hadisi ya tabbata daga Jabir ɗan Abdullah radiyallahu anhuma, ya ce lam yakun Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaghzu fil ashhur haram. Manzon Allah bai kasance yana yin yaƙi a cikin watanni masu alfarma ba, illa an yughza, sai fa idan an kawo masa hari, aw yughzaw, ko kuma idan su kafiran sun kawo masa hari. Fa iza hadara zaka, idan wa'annan watannin suka halarto, aqama hatta yansaliha, yakan tsaya baya zuwa, baya fita yaƙi, baya kai farmaki har sai wa'annan watannin sun shuɗe, sannan ya ci gaba da yaƙar kafirai. Sai fa idan an yaƙe shi to dole ya kare kansa ya mai da martani. Hadisi Imam Ahmad ya fitar da shi da lamba ta 14583. Alwadi'i a cikin Sahihul Musnad da lamba ta 266 ya ce hasanun ala sharti Muslim, hadisin hasan ne akan sharaɗin Muslim. Allah ya ce fala tazlimu fihinna anfusikum, abin nan anfusakum, kada ka zalunci kawukanku a cikin wa'annan watannin. Wa qatilul mushrikina kaffatan kama yuqatilunakum kaffa, kuma ku yaƙi mushrikai gaba ɗaya kamar yadda suke yaƙar ku gaba ɗaya. Ay wa qatilu ayyuhal muslimuna al mushrikina kullahum wa antum mujtami'una mu'talifuna mutawafiquna jami'an ala qitalihim bila tafarruqin wala takhazul wala taqatu wala taqatu. Ku yaƙi mushrikai ya ku musulmai gaba ɗayan ku, alhali kuna kanku ɗaya, zukatanku suna haɗe, kuna masu wafaƙa wa juna gaba ɗaya akan a yaƙe su, ba wani wanda ya saba. Kar a samu wato rabuwar kai tsakaninku, ko kuma taɓarwa tsakaninku, ko kuma yankewa tsakaninku. Ku haɗa kanku ku yaƙe su gaba ɗaya, kama yuqatilunakum kaffa, ay kama yuqatilunakum al-mushrikun, kama yuqatilukum al-mushrikun mujtami'ina ghayra mutafarriqin, kamar yadda mushrikan suke yaƙar ku a haɗe su ma ba a rarrabe ba. Daga cikin waɗanda suka tafi zuwa ga wannan tafsirin Ibn Jarir da Ibn Atiyya da Imam Fakhruddin Razi, Imam Shaukani, Muhammad Rashid Rida, duk akan wannan tafsirin suke. Ana nufin ku haɗa kanku gaba ɗaya ku yaƙe su, ma'ana ku yaƙe su kuna kan ku haɗe. Cikin magabata akwai Ibn Abbas da Imam Suddi, duk zuwa ga wannan tafsirin suka karkata. Ka duba tafsirin Ibn Abi Hatim, juz'i na 6, shafi na 170, shafi na 1100, 1793, ko tafsirin Ibn Jarir, juz'i na 11, shafi na 448. Tafsir Ibn Abi Hatim, juz'i na 6, lambar hadisi ne na 1793. Ibn Atiyya yake cewa qala ba'dun nas, wasu daga cikin mutane suka ce kana al-fardu bi hadhihi al-aya qad tawajjaha ala al-a'yan. A karan farko wato farlanci da ya zo a cikin wannan ayar an fuskantar da shi ne zuwa ga dukkanin ɗaiɗaikun mutane, ma'ana kowa wajibi ne ya fita ya yaƙi mushrikai, kowa ba a ɗauke wa kowa ba. Yace wasu mutane sun faɗi haka, ya summa nusikha dhalika ba'du, daga baya kuma sai aka shafe wannan hukuncin, waju ila fardu kifaya, aka mayar da shi fardu kifaya, in wasu sun tafi sai su ɗauke wa sauran laifi.
Ibn Atiya ya ce wa hadha alladhi qaluhu lam yu'lam qattu min shar'in nabiyyi sallallahu alaihi. Wannan abin da suka faɗa ba a san shi ba tun da ake a shari'ar manzon Allah, annahu alzama al'ummata jami'an an nafara, cewa manzon Allah ya lazumta wa al'umma gaba ɗaya su fita yaƙi, ba a samu wannan ba. To wa inna ma ma'anar aya, amma abin da ayar take nufi alhaddu ala qitalihim, shine zaburarwa game da yaƙar mushrikai, wa tahazzubu alaihim, da kuma haɗuwa a haɗa kai a yi ƙungiya, wato kai a haɗe a yaƙe su gaba ɗaya, wa jam'ul kalima, a yaƙe su kuma a lokacin da kalmar musulmai take haɗe, dan in ba haka ba to ba za a samu nasara ba. Summa qayyadaha bi qawlihi, sannan sai Allah ya ƙayyade umarnin da faɗin sa kama yuqatilunakum, kamar yadda su ma suke yaƙar ku. Fa bihasbi qitalihim wa ijtima'ihim lana yakunu fardu ijtima'ina lahum, da gurgurdan inda suke haɗa kai suke yaƙar mu yake zama mu ma wajibi mu haɗa kai mu yaƙe su. Yace wa amma al-jihadu alladhi yundabu ilayhi, amma jihadi irin wanda shari'a take mustahabbantarwa, fa inna ma huwa fardun alal kifaya, wannan jihadin fardun ne alal kifaya. Jihadi wanda shari'a take zaburarwa zuwa gare shi, wannan fardun ne alal kifaya. Wannan ana nufin jihadu talab, yaƙi da za a fita a yaƙi kafirai. Idza qama bihi ba'd al-umma saqata anil ghairi, idan wasu daga cikin al'umma sun tsayu wajen aiwatar da wannan jihadin, to zunubi ya faɗi daga kan sauran mutane. Amma idan an kawo musulmi farmaki, to wannan ya zama kuma fardu ain akan kowa ya tashi ya bayar da kariya. Amma fita yaƙin wannan fardun ne alal kifaya. Cewa da aka yi wa qatilul mushrikina kaffa, ba ana nufin gaba ɗayan ku kowa ya fita ba, ana nufin wato wanda za su fita su fita suna masu samun haɗin kan gaba ɗayan musulmi, ba tare da akwai wani abu na saɓani a tsakaninku ba. Wasu daga cikin malamai suka ce wa qatilu ayyuhal muslimuna jami'al mushriki, abin da ake nufi ya ku musulmi ku yaƙi dukkanin mushrikai, kama annahum yastahilluna qitalakum jami'an, kamar yadda su ma suke halatta yaƙar ku gaba ɗaya. Ana nufin duk mushrikai gaba ɗaya ku yaƙe su, kar ku bar kowanne wacce ai wa'annan yan uwa ne, wa'annan kaza ne, wa'annan a'a, gaba ɗayan su ku yaƙe su, kamar yadda ku ma gaba ɗaya suke halatta yaƙar ku. Cikin malaman da suka tafi zuwa ga wannan akwai Alwahidi da Imamu Sam'ani da kuma Ibn Taymiyya da Imamu Sa'adi a cikin tafsirinsa, Ibn Ashur, duk sun tafi zuwa ga wannan ma'ana, ku yaƙi mushrikai gaba ɗayansu, kar ku rage ko guda ɗaya daga cikinsu. Duk wanda yake mushriki ne to an yi bara'a, kowannensa kawai ku yaƙe shi, kada ku ware ko ɗaya. Ibn Taymiyya ya ce wa qawluhu wa qatilul mushrikina kaffa, faɗin Allah da ya ce ku yaƙi mushrikai gaba ɗaya, ai qatiluhum kullahum la tad'u mushrikan hatta tuqatiluhum. Ana nufin kad wato ku yaƙe su gaba ɗayan su, kada ku bar koda mushriki guda ɗaya face kun yaƙe shi. Yace fa innaha unzilat ba'da nabzil Uhud, ya ce ayar ta sauka ne bayan an watsar da duk wani alkawari da aka kulla tsakanin musulmi da mushrikai. Laysa al-muradu qatiluhum mujtami'in, ba wai ana nufin ku yaƙe su gaba ɗayan ku a haɗe ba, aw jami'ukum, ko dukkaninku ku fita yaƙi. Fa inna hadha la yajibu, ce wannan ba wajibi ba ne, inji Ibn Taymiyyah. Bal yuqataluna bi hasabi al-maslaha, ana yaƙar su ne da gwargwadon maslaha. Wal jihadu fardun alal kifaya, jihadi fardun ne alal kifaya. Idan wasu sun fita to suna ɗauke wa sauran laifi. Majmu'ul Fatawa, juz'i na 7, shafi na 267. Alwahidi ya ce yuridu qatiluhum kullahum wala tuhabu ba'dahum bi tarki alqital. Yace abin da ake nufi ku yaƙe su dukkan su, kada ku ji shayin wasu daga cikin su ko ku ji saunar su ta yadda za ku kiyakar su, kama annahum yastahilluna qitala jami'ikum, kamar yadda su suke halatta yaƙar gaba ɗayan ku, to kuma ku yaƙe su gaba ɗayan su, kar ku rige ko guda ɗaya. Wa yajuzu an yakuna al-ma'na, ya ce kuma yana halatta ma'anar ya kasance qatiluhum wato bi ajma'ikum, ku yaƙe su gaba ɗayan ku, mujtami'ina ala qitalihim, kuna masu haɗa kanku wajen yaƙar su, kama yaf'aluna hum, kamar yadda su ma suke muku. Yuridu, sai ya zama yana nufin ta'awanu wa tanasaru ala dhalika wala tatajadalu, Ku taimaki juna akan wannan, kar ku zama masu ja'in ja. Yace wakilal ma'anayaini yahtamiluhu qawluhu jami'an. Yace dukkan ma'anonin guda biyu faɗin Allah jami'an zai iya ɗaukan su. Ana nufin ku yaƙi mushrikan dukkan su, ko kuma ana nufin ku haɗa kai gaba ɗaya ku yaƙe su, duk yana ɗaukar wannan ma'anar. Wa'lamu, kuma ku sani, anna Allah ma'al muttaqin, lalle Allah yana tare da masu takawa. Wannan tazyil ne, wani reshe ne wanda qusida bihi irshaduhum ila ma yanfa'uhum fi qitalihim li a'da'ihim ba'da amrihim bihi. Reshe ne aka yi dan a shiryar da su zuwa ga abin da zai amfane su wajen yaƙar wato mushrikai maƙiya bayan an umurce su da su yaƙe su, wa qatilul mushrikina kaffa. Sai kuma aka ce wa'lamu anna Allaha ma'al muttaqin, ay wa'lamu ayyuhal mu'minun annakum in qataltumul mushrikina kaffa wattaqaytum Allah bi fi'li awamirihi wa ijtinabi nawahihi fa inna Allaha ma'akum bi aunihi wa ta'yidihi wa yansurukum ala a'da'ikum mushrikin. Kamar ana cewa ku sani ya ku masu imani, lalle ku idan kuka yaƙi mushrikai gaba ɗayan ku kuma kuka kiyaye dokokin Allah a wajen yaƙin ta hanyar aikata abin da ya umarni da nisantar abin da ya hana, to fa inna Allah ma'akum, to ku sani Allah yana tare da ku, bi aunihi wa ta'yidihi, da taimakonsa da ƙarfafawarsa. Wannan ma'iyya ce khassa. Wa yansurukum ala a'da'ikum mushrikin, kuma zai baku nasara akan maƙiyanku mushrikai. A nan sai zama akwai kwaɗaitarwa game da yin amfani da takawa a wajen yaƙan mushrikai. Mutum ya zama mai kiyaye dokokin Allah a surce da ɓoye da bayyane, da kuma tsayuwa wajen aiwatar da ɗa'a, musamman a lokacin yaƙar kafirai. Domin wani hali ne su da dama za ka ga mumini ya kaucewa aiki da takawa a wajen mu'amaltar kafiri, sai ya ƙi yin amfani da takaci, ai kafiri ne. To tunda yana kallon sa a matsayin kafiri, to sai ga ai ba sai ya yi takawa ba ma, ba sai ya kiyaye dokar Allah ba wajen mu'amala da shi ko wajen yakarsa. Sai Allah ya ce a hatta wajen yakar mushrikan sai kun kiyaye dokokin Allah, sai an kiyaye, ba a faɗa musu da yaƙi sai an kira su zuwa ga musulunci. Sannan idan an far musu da yaƙin aka ci galaba a kansu, ba a kashe tsofaffi, ba a kashe yara, ba a ƙona dukiya, ba a kaza, duk abubuwa irin wannan. Wanda yake cikin ɗakin ibadansa yana ibada, ba a masa, ba a abin nan, ba a taɓa shi. Da akwai dokoki da yawa na yaƙi. Idan kun zo yaƙar kafirai, lalle ku kiyaye wa'annan dokokin. Kar ku ce a'a, tunda kafirai ne, ai mu ma sun mana kaza, sun mana kaza, da haka mu ma bari mu yi kaza. Ku kiyaye dokokin Allah hatta a wajen yaƙi. Wannan shi yake nuna kyan shari'ar musulunci. Hatta a wajen mu'amala da kafirai, to ana buƙatar kiyaye doka, kiyaye dokokin Allah. Sannan sai Allah subhanahu wata'ala ya ba mu labari game da abin da suke aikatawa na halatta wa'insu watanni su kuma haramta wa'insu watanni gwargwadon son zuciya. Ya ce innaman nasi'u ziyadatun fil kufri.
إنما النسيء زيادة في الكفر يضل به الذين كفروا يحلونه عاما ويحرمونه عاما ليواطئوا عدة ما حرم الله، ليواطئوا عدة ما حرم الله فيحلوا ما حرم الله. زين لهم سوء أعمالهم والله لا يهدي القوم الكافرين.
Allah ta'ala ya ce innaman nasi'u ziyaratun fil kufr yudallu bihi alladhina kafaru yuhillunahu aman wa yuharrimunahu ama liwati'u iddata ma harrama Allah fayuhillu ma harrama Allah zuyina lahum su'u a'malihim wallahu la yahdi al-qawma al-kafirin. Malam Gumi, Allah ya ji kansa da rahama, a tafsirinsa ya ce innaman nasi'u ay at-ta'khir li hurmati shahrin ila shahrin akhar. Yace jinkiri da ake samu daga wajen mushrikai na jinkirta alfarmar wani wata zuwa wani wata. Yace kama kanatil jahiliyatu taf'aluhu, kamar yadda mutanen jahiliya suke aikatawa.
Min ta'khiri hurmatil al-muharram idza halla wa hum fi qitalin ila safar, na jinkirta alfarmar wata mai alfarma, watan al-muharram, sukan jinkirta shi iza halla, idan ya kama, alhali suna cikin yaƙi. Idan suna cikin yaƙi sai watan al-muharram ya kama, suna ganin kuma in sun dakatar da yaƙin, to kaga sun ɗauko hanyar nasara, to kuma ya za a tsaida su? Ga wata ya zo zai tsaida su, to sai su halatta shi, sai su ci gaba da yaƙi a cikinsa har sai sun gama. To sai su halatta wannan watan, sai su haramta, tunda sun halatta wannan, to sai su haramta watan Safar a maimakon watan Almuharram da suka halatta. To sai su ce yanzu Safar shine mai alfarma, naka shine ba za a yi yaƙi a cikinsa ba. Kun gane abin da suke yi? Wani lokacin kuma watanni guda uku nan da suke jere, watan Zulqa'ada, Zulhijja, Almuharram, to kasancewar a jere suke, sai su ga lokaci yayi tsawo ba tare da sun yi yaƙi ba, domin yaƙin ta hanyar shi ne suke samun abinci, shine hanyar neman abincinsu. Ka yaƙi ƙaramin ƙabila ka ribace dukiyarta. To idan sun ga an yi wata kusan wata 3 jere ba tare da yaƙi ba, talauci ya yi yawa, to sai su halatta watan Almuharram, sai su yaƙi a ciki. Daga nan kuma sai su haramta watan Safar a abin nan, a marmakin wannan wata na Almuharram da suka halatta. Shine ma nan yake ce mana min ta'khiri hurmatil Muharram idza halla wa hum fi qitalin ila safar, sai su mayar da shi zuwa Safar. Ziyadatun fil kufr, to wannan abin da suke aikatawa, Allah ya ce ƙari ne a cikin kafirci. Li kufrihim bi hukmillahi fihi, saboda kafircewar su game da hukuncin Allah a cikin wannan watan. Iz annahum lamma tawarasuhu ala annahu shari'a, a yayin da su sun gadi wannan a matsayin cewa shari'ansu ne, kiyaye alfarmar wa'annan watanni guda huɗu yana daga cikin shari'ar da suka gada daga Annabi Ibrahim da Annabi Ismail. Sun mastahalluhu, sannan kuma sai suka halatta wannan abin da suka same shi haramun ne a shari'arsu. To kana zalika mimma yu'addu kufra, to wannan yana daga cikin abin da za a lissafa shi a matsayin kafirci, domin halatta abin da Allah ya haramta ko ka haramta abin da Allah ya halatta, wannan yana zama kafirci. Yudallu bi dhammil ya, yudallu ana karanta shi tare da ya'un din damma, wa quri'a bil fathi, wasu kuma sun karanta tare da yi wa ya'un din fataha, yudallu bihi alladhina kafaru, yudallu bihi alladhina kafaru, wato da wannan jinkirtawar ake batar da waɗanda suka kafirta. Ko kuma in aka kuma ɗauki ƙira'a ta biyu, yudallu bihi, da shi suke ɓacewa su kafirai. Wato yudallu bihi alladhina kafaru, da wannan jinkirtawar da suke yi, su halatta wani wata su jinkirta shi sai a wani wata sannan su haramta shi, da wannan ake wato abin nan yudallu bihi alladhina kafaru, ake batar da waɗanda suka kafirta. Yuhillunahu aman, suna halatta shi, ai annasi, shi wannan jinkirtawar shine su halatta wannan watan. Wata ne mai alfarma, haramun ne yaƙi a ciki, amma sai su jinkirta, sai su halatta shi, su yi yaƙi a cikinsa aman, a wata shekara. Wa yuharrimunahu aman, a wata shekara kuma su haramta shi. Liyuwati'u ay yuwafiqu, domin su dace, bi tahlili shahrin wa tahrimi akhar badalahu, ta hanyar halatta wani wata da kuma haramta wani wata na daban akan bacinsa, don su dace da iddata ay adada ma harrama Allah, wai don su dace da yawan adadin abin da Allah ya haramta. Duk da watanni huɗu ne Allah ya haramta, to yanzu mun halatta watan Almuharram, to bari mu haramta Safar dan adadin watannin guda huɗu masu alfarma ya cika. Ya ce fala yaziduna ala tahrimi arba'atin wala yanqusu. Da haka ba sa karawa a wajen haramta watannin guda huɗu, sannan kuma ba sa ragewa. Wala yunqasuna, kuma ba sa ragewa. Wala yunqisun, kuma ba sa ragewa. Yunqisun daga naqasa, ai wala yanqusuna, wala abin nan, wala yunqisuna, ba sa ragewa. Wala yanzuruna ila ayaniha, In sun tashi kuma ba sa duba zuwa ga a'yan ɗin watannin. Ai shi Allah da ya tashi haramtawa, al-muharram ya haramta ba safar ba. Su zama ba sa kallon asalin watan, sai adadin kawai suke kallo. Tunda dai huɗu Allah ya haramta, to mu mun halatta mai alfarma, to bari mu haramta safar akan bacinsa. Fa yuhillu ma harrama Allah, fa yuhillu ma harrama Allah, sai su halatta abin da Allah ya haramta da wannan. Zuyyina lahum su amalihim, an ƙawata musu mummunan ayyukansu, an ƙawata musu munanan ayyukansu. Fa zannuha ko fa zannuhu hasana, sai suka yi tsammanin wannan abu ne mai kyau. Wallahu la yahdi al-qawm al-kafirin, shi kuma Allah baya shiryar da mutane kafirai, allazina sataru qulubahum anil huda, waɗanda suka suturce zukatansu daga barin shirya. Wa sataru dalail al-huda an qulubihim, suka suturce dalilai na shirya daga zukatansu, suka hana wa zukatansu fahimtar shirya. Fastahaqu bidhalika an yatrukahum Allah lima hum fihi min zalamin wa dalal, sai suka cancanci Allah ya bar su cikin abin da suka kasance a ciki na duhwai da kuma bata. Allah ya kare mu. Wannan shine bayani da malam yayi, Allah subhanahu wataala ya saka masa da alkhairi. To kaga alakar ayar da wadda ta gabata duka abu ɗaya suke karantarwa, shine rushe wannan abin nan ɗabi'a ta annasi da kuma nuna munin aiwatar da haka. Wannan nasi ɗin jinkirta wani wata da ya haramta har wani wata, to wannan babban laifi ne. So ake a nuna munin yin haka. Shi yasa ya ce innaman nasi'u ziyadatun fil kufr. Kadai annasi, lafazin annasi masdar ne wanda ya zo da wazanin fa'il a mizanin sarfu, wanda ma'khuzun ne min nasa ash-shay'a idza akharahu. Yace nasa ash-shay'a ma'ana akharahu, ya jinkirta shi. Kakan ce nasa'tul ibla anil haudi, na jinkirtar da raƙumi daga me, daga daro na shan ruwa. Idza akhartaha anhu, idan ka tare raƙuman ka hana su shan ruwa, tunda ana warewa ne sai guda 10 sun sha sannan a saki guda 10 su sha misali. To wannan da ka tare sai ka ce nasa'atul ibla, na tare raƙuma, na jinkirtar da su. Akan ce an sa Allahu fi ajli fulan, Allah ya jinkirta ajalin wani, ai akharahu, ya ba shi doguwar rayuwa. Naka dai abin da ake nufi da shi a nan ta'khiru hurmati shahrin ila shahrin akhar, jinkirta alfarmar wani wata zuwa wani wata na daban wanda ba shi ba, shine ma'anan annasi. Malam Wahidi ya ce malaman tafsiri suka ce innal araba kanat tuharrimu shuhur al arba, larabawa sun kasance suna haramta watannin nan guda huɗu masu alfarma. Wa kana dhalika mimma tamassakat bihi min millati Ibrahim wa Isma'ila alaihi salam. Wannan yana daga cikin abin da larabawa suka yi riko da shi daga addinin Annabi Ibrahim da Annabi Isma'il. Wa kanat al arabu ashab hurubin wa gharatin, to su kuma larabawa dama aikin su ne kai farmaki da yaƙoƙa, da wannan suke cin abinci a wancan lokaci. Fashaqqa alaihim an yamkuthu salasata ashhurin mutawaliyatan liyutaghayyiru abin la yughiru fiha. To sai abin yayi musu tsanani su zauna zaman jira har tsawon wata 3 a jere ba tare da sun kai farmaki ba. Abin yayi musu tsanani. Fakanu yu'akhiruna tahrim al-muharram ila safar, to sai suke jinkirta haramcin watan al-muharram zuwa safar, sai su halatta al-muharram sai su haramta safar. Fa yuharrimunahu, sai su haramta safar. Wa yastahilluna al-muharram, sai su halatta wata mai alfar, wato watan Allah al-muharram. Wa kanu yamkusuna bidhalika zamanan yuharrimuna safar. Wani lokacin suka ɗauki tsawon lokaci, duk shekara in ta zagayo sai sun halatta al-muharram sun haramta safar. Wa hum yuriduna bihi al-muharram, suna nufin wannan safar din shine al-muharram. Wa yaquluna huwa ahadu safaraini, har ma suna cewa wannan yana ɗaya daga cikin watan safar, wato ɗaya daga cikin safar guda biyu. Ma'ana al'adan su ne, wato yana daga cikin shari'an su wa'annan watanni guda huɗu suna haram, suna girmama su. To amma kuma saboda watannin suna yi musu tsawo, da wani lokacin sai su halatta al-muharram, sai safar ya zo sannan su ne, sai safar ya zo sannan su haramta shi, shi al-muharram sai su halatta shi. Haka Ibn Taymiyya ya faɗa.
Yace rawa Ahmad bin Abi Wa'il fi qawlihi innama nasi'u ziyadatun fil kufr, zuwa ƙarshen ayar. Yace qala rajulun yansa'u an-nasi'a min Kinana, wato qala, wato kana rajulun, ya ce kana rajulun, wani mutum ne, yansa'u an-nasi'a min Kinana, wanda yake jinkirta wannan nasi'a din, wanda yana daga cikin kabilan Kinana. Yace wa kana yaj'alu al-muharrama safaran yastahillu fihi al-ghanaim, ya kasance yana mayar da wata mai alfarma ya zama shine safar, sai ya halatta ganimomi a cikin wata mai alfarma, watan al-muharram. Fa nazalat, sai Allah ya saukar da inna man nasi'u ziyadatun fil kufr. Yace wa hadha mimma ajma alaihi ahlul ilmi bil akhbari wat tafsiri wal hadis. Ibn Taymiyyah ya ce wannan yana daga cikin abin da malaman ilimi suka yi ijma'i a kansa, wato malaman sira da malaman tafsiri da malaman hadisi. Yana nan cikin Sharhu Umdatul Fiqh, juz'i na 2, shafi na 226. Abdurrahman bin Zaid bin Aslam ya ce haza rajulun min Bani Kinana yuqalu lahu Alqalammas, wanda ya fara kawo wannan bid'a ta annasi, ko wannan, wato wannan kafirci na annasi, halatta wata mai alfarma da haramta safar a marmakinsa, wani mutum ne daga kabilar Banu Kinana, ana ce masa Alqalammas. To wa kana fil jahiliya, wanda ya kasance a cikin mutanen jahiliya, ya rayu ne a zamanin jahiliya kafin musulunci ya zo, ya riga ya mutu. To wannan shi ya zo da wannan, ya fara kawo wannan, shi yake zuwa filin aikin haji akan dabbarsa ko akan taguwarsa, sai ya ce bana mun halatta Almuharram, za mu haramta safar akan bacinsa. Da sauran Larabawa, tun da kowa yana nan a aikin haji, duk kabila sai ta zo, kenan kowa ya ji labari, duk kabilu daman suna haɗuwa a aikin haji. To sai ya zo farfajiyar aikin haji sai ya wannan sanarwar. To kowace kabila za ta ɗauka ta kai wa mutane labari cewa to bana Almuharram fa an halatta shi, za a yi yaƙi a cikinsa, kowa ya kwana da shirinsa, mai niyyar kai farmaki ya je ya kai farmaki. Da haka safar za a haramta a kambacinsa. Shi ya fara zuwa da wannan, daga nan Larabawa suka ci gaba. Sigatul qasr da ta zo a cikin ayar cewa innama, ce innaman nasi'u ziyadatun fil kufri, yana hukunta cewa wannan halatta wata mai alfarman da kuma haramta safar a kambacinsa, wanda ake ce masa annasir, wato an ƙayyade shi da innama, wato aka zo da lafazin innama, aka ce innaman nasi'u, don a nuna cewa aiki ne wanda baya tsallake wato tasirin kafirci, abu ne da yake faruwa daga tasirin kafirci. Kafirci ne ya janyo har suka aiwatar da haka, saboda tsananin son su kai farmaki wato abokanan gabarsu, ko ka kai farmaki ga wata karaman kabila don ka kwashe dukiyarta. Da ka ƙasarun ne haƙiƙi, kamar yadda Ibn Ashur yake cewa ƙasarun ne haƙiƙi. Za ka ce inna ma kaɗai, to kafare ne, dama aiki ne na kafirci. Inna man nasi'u ziyaratun fil kufr, yana lazumta kasancewarsa ƙari a cikin kafirci, cewa kafirai su ne suke aikata shi, su suka ƙirƙiro shi kuma su suke aikata shi. Kafiran da ba nufin su gyara ba, waɗanda ba sa daga cikin masu takawa, ba sa daga cikin masu ƙoƙarin kiyaye dokokin Allah. Dama kafirci, asalin kafirci shine mai kafircewa dokar Allah, saɓawa dokar Allah. Da haka ashe wani aiki ne da ya samo asali daga kafirci. Innaman nasi'u ziyaratun fil kufr, wannan nasi din ƙari ne a cikin kafirci. Wannan jinkirta wa'annan watanni masu alfarma da suke yi, su musanya su da wasu, su musanya su da wasu, yana daga cikin canza abin da Allah ya shar'anta. Wannan watan da Allah ya halatta su haramta shi, wannan watan da Allah ya haramta su halatta shi. Wannan yana daga cikin canza shari'ar Allah. Shi yasa ya zama ƙari a cikin kafircin Larabawa, wanda su suka ƙirƙiri wannan ta'khir din. Qurtubi a tafsirinsa, juz'i na 8, shafi na 139, ya ce ziyaratun fil kufri bayanun lima fa'alathu al-arabu min jam'iha min anwa'il kufr. Ce bayani ne Allah yake yi game da abin da Larabawa suka aikata Na abin da suka yi na tattaro nau'ukan kafirci da yawa suka rungume. Ma'ana mushrikan Larabawa sun tattaro nau'uka da yawa na kafirci. Yace fa innaha, Larabawan nan kafin zuwan manzon Allah, yana daga cikin kafircinsu an karat alba'sa, sun yi inkarin tashi bayan mutuwa. Faqalat, suka ce, Allah yana hakaitowa, qala man yuhyi al-izama wa hiya ramim, wane wa zai raye kasusuwa bayan sun riddige? Suratu Yasin aya ta 78. Yace wa ankarat ba'satar rusul, sannan sun yi inkarin aiko manzanni. Faqalu abasharan minna wahidan nattabi'uhu, suka ce yanzu mutum daga cikin mu guda ɗaya duk mu bar shugabanninmu mu zo mu bi shi. A Qamar aya ta 24. Wa za'amat anna at-tahlila wat tahrima ilaiha, sannan suka riya cewa su suke da damar halattawa, su suke da damar haramtawa. Fabtada'athu min zatiha, ya ce muqtafiyatan li shahawatiha, sai suka kirkiri wannan nasi din daga karan kansu, suna masu biyewa sha'awoyin zukatansu. Fa ahallat ma harrama Allah, haka suka halatta abin da Allah ya haramta. Wala mubaddila li kalmatihi, alhali shi Allah bai yarda a musanya kalmominsa ba. Walau karihal mushrikuna, koda kafirai sun ki, kuma koda sun musanya, Allah zai kawo waɗanda za su gyara. A nan muna fahimtar cewa ashe an sanya annasir ya zamo ziyadatan fil kufr, saboda shi kafiri a duk lokacin da ya kirkiri wani sabo, to kafircin sa karuwa yake. Shi yasa ya ce fazadatum rijisan ila rijisihim, sai ta ƙara musu kazanta zuwa ga kazantar su ta da. Kamar inda mumini a duk lokacin da ya aikata wani aikin da'a, imanin sa karuwa yake. Fa ammal ladhina amanu fazadathum imanan wa hum yastabshirun. Yadda kafirci yake karuwa in an aikata laifi, to haka kuma imani yake karuwa idan an aikata da'a. A nan ana fa'idantar da mu wajabcin ƙayyade kai da abin da Allah ya shar'anta na hukunce-hukunce, kar mu ƙara, kar mu rage. Shari'ar Allah yadda ta zo, to mu ɗauke ta a haka. Abin da Allah ya haramta mu haramta, abin da Allah ya halatta mu halatta. Amma canza shari'ar Allah ta hanyar haramta abin da Allah ya halatta ko halatta abin da Allah ya haramta, kamar da wa'annan mushrikan suka yi, to wannan babban laifi ne da zai iya kai mutum zuwa ga kafirci. Shi yasa ya ce yudallu bihi alladhina kafaru, ana batar da waɗanda suka kafirta da wannan annasi din. Akwai kirawoyi guda uku da aka samu, wanda kowace kira'a tana da tasiri a wajen fassara. Kira'an farko ita ce wannan yudallu bihi alladhina kafaru, tare da yiwa ya'un din damma, shi kuma dadun din ai masa fataha. An kawo shi alama lam yusamma fa'iluhu, mabni lil majhul, ay anna al kafirina yudalluna, kafirai suna bacewa da wannan annasi din. Wannan kira'a ce ta Hamza da Kisa'i da Khalaf da Hafs. Ka duba an-nashr fi qira'at al-ashr, duka za a ga wannan. Akwai qira'a ta biyu, yudillu bihi alladhina kafaru bi dhamm al-ya wa kasri as-sad, tare da yima ya'un din damma, sadun din ay mata kasra. Ma'anansa annal kuffara yudilluna bin nasi' atba'ahum fi ihlal al-muharram marratan wa tahrimihim iyyahu ukhra. Ma'ana kafirai suna batar da mabiyansu da wannan annasi din ta hanyar halatta watan al-muharram a wani karo, su kuma haramta shi a wani karo. Aw yudillu Allahu alladhina kafaru, ko zama ana nufin Allah yana batar da waɗanda suka kafurta da wannan annasi din, tunda ya zo mabni lil ma'lum, ko ya zama wato su kafaran suna batar da mabiyansu, ko kuma Allah ne yake batar da su da wannan annasi din da suke aikatawa. To abin nan yudillu bihi alladhina kafaru qira'a ce ta Yaqub al-Hadrami. Ka duba an-nashr fi qira'at al-ashr na Ibn al-Jazari, juz'i na 2, shafi na 279, ya ambaci wannan. Akwai qira'a ta uku, yadillu, yadillu tare da yima ya'un din fataha, yadillu bihi alladhina kafaru bi fathi al-ya wa kasri ad-dad, ya'un din ay mata fataha, dadun ay kasra, sai zamo fi'ilin na kafirai ne. Wal fi'lu lil kuffari ad-dallin, ay fahum yadilluna la yahtadun. Yadillu bihi alladhina kafaru, ma'ana kafirai su suke bacewa. Kenan in mun kalli ukun, na farko ana batar da su, na biyu suna batar da mabiyansu, na uku su kafiran su suke bacewa da wannan annasi din. In mun ɗauki yadillu bihi alladhina kafaru, wannan ita ce kira'ar sauran qurra, yadillu bihi alladhina kafaru. Haka yake a cikin annashar fi qira'at al-ashr na Ibn al-Jazari.
Ko kuma ka duba Ma'anil Qira'at na Al-Azhari, juz'in farko, shafi na 453, ko Hujjatul Qira'at na Ibnu Zanjala a shafi na 318. Allah ya ce yudallu bihi alladhina kafaru, ay yudallu bi ta'khir tahrim al-ashhur al-arba'a al-hurum alladhina kafaru. Ana batar da waɗanda suka kafirta ta hanyar jinkirta haramcin waɗannan watanni masu alfarma guda huɗu da suke yi. Alwahidi ya ce ma'anansa anna kubara'ahum yudillunahum bihamlihim ala hadha at-ta'khir fi shuhur. Ana nufin manyan su su kafirai suna batar da su ta hanyar dora su akan wannan jinkirta wa'annan watanni masu alfarma. Amma fa usnida al-fi'lu ila al-maf'ul, sai aka jingina fi'ilin zuwa ga maf'ul, aka kawo shi mabniyun lil mashhur, sai kama da faɗin Allah zuyyina lahum su'u amali a'malihim, an ƙawata musu munanan ayyukansu, ay zayyana lahum dhalika hamiluhum wa da'uhum ilayhi. Waɗanda suka ɗora su suke kiransu zuwa ga wannan, su suka ƙawata musu, shedan da kuma shedanin mutane da shedanin aljanu, su suka ƙawata musu wannan. Don haka ana batar da waɗanda suka kafirta da wannan annasi ɗin, yuhillunahu aman wa yuharrimunahu aman, sai su halatta shi a wani shekara kuma su haramta shi a wani shekara. Wajen shekara sai aka yi amfani da kalmar aman, aka yi amfani da lafazin da yake nuni zuwa ga ma'anar yalwatawa. Lafazin am yana nufin mai yalwatawa, isharatin ila annahum yaf'alunahu wa lam yattaruhum ila dhalika jadbu sanatin wala addu zaman, dan a nuna cewa ba dole sai sun shiga takura ba ne ma suke halatta ko su haramta. Suna yi kawai da zaran sun yi sha'awa, kawai sai su halatta watan da suke so cikin masu alfarma, su haramta wanda suke so. Ay yuhillu alladhina kafaru dhalika an-nasi aman duna am, waɗanda suka kafirta suna halatta wannan jinkirtawar wata shekara banda wata shekara. Fa yuhilluna shahra muharramin aman wa yuharrimunahu fi amin akhar, watan al-muharram sai su halatta shi a wata shekara, wata shekara kuma su haramta shi. Yace fa idza qatalu fil Muharram ahalluhu, in sun yi yaki a watan al-muharram sai su halatta shi, wa harramu makanahu safar, sai su haramta safar a marmakin sa. Wa idza lam yuqatilu fihi harramuhu, idan kuma su yaki a cikin sa ba to sai su haramta shi, sai su haramta shi. Wajen amfani, wajen nuna aikin su sai aka yi amfani da fi'ili mudari, aka ce yudallu mudari'i ne lil mashhur, aka ce kuma yuhillunahu shi ma mudari'i ne, aka ce yuharrimunahu shi ma mudari'i ne, dan a nuna zuwa ga sabuntuwar aikin, sabuntuwar aikin nasu. Ay hum fi dalalin mutajaddid mustamirrin bi tajaddudi sababi, su suna cikin wannan batan wanda yake sabuntuwa, yake maimaituwa a duk lokacin da sababinsa ya samu. Me yasa suke yin wannan? Allah ya ce liwati'u iddata ma harrama Allah fa yuhillu ma harrama Allah, wai domin su wafaqa. Almuwata'a shine almuwafaqa, akan ce wa ta'tu fulanan ala wa ta'tu fulanan ala kaza idza wafaqtuhu alaihi biduni mukhalafa. Idan ka goyi bayan mutum akan wani abu ba tare da saɓani ba, sai ka ce me wa ta'tuhu ala kaza. Fadin Allah da ya ce liwati'u iddata ma harrama Allah, a ciki sai aka zo da ma al-mawsula ba tare da ya ce liwati'u iddata shuhuril hurum, a sai ce liwati'u iddata ma, suka ce lil isharati ila ta'lili amalihim fi itiqadihim bi annahum hafazu ala iddati al-ashhur allati harramaha Allah ta'ziman, dan a nuna cewa wai wato illar da yasa suke yin wannan a aqidan su, so suke su kiyaye yawan adadin watannin da Allah ya haramta dan wai su girmama Allah, tunda Allah ya haramta huɗu to su ma bari su haramta huɗu. Hudu Allah ya haramta, to mu ma ai mun haramta huɗu, to ai kuma shikenan, kar mu sabawa abin da Allah ya yi na haramta watanni guda huɗu. Alhali kuma sun saba wajen keɓance watannin da Allah ya haramta, domin abin da ya wajaba akan su abubuwa ne guda biyu: su haramta watanni guda huɗu, sannan kuma waɗannan watanni guda hudun ayyanannu ne, sanannu ne. To sai suka kiyaye adadin amma ba su kiyaye watannin ba. Fa yuhilluna bi ta'khir hurmati shahri Muharram ma harramahu Allah ta'ala.
Don haka sai su halatta ta hanyar jinkirta alfarmar wata mai alfarma, watan Almuharram, abin da sai wato sai su halatta abin da Allah ya haramta da wannan ta hanyar jinkirta shi, su ci gaba da yaƙi a ciki bayan Allah ya hana, sai zama sun halatta shi da wannan. To amma kuma sai su haramta wani wata a kan bacinsa wai don su dace da adadin. Sai zama a cikin wannan akwai yi musu shagube, wai suna yin haka don su yi abin da Allah ya yarda da shi, alhali kuma sun bar ɗaya ɓangaren. Abubuwa guda biyu ya wajaba a kansu: kiyaye watannin, wato ainin watannin, asalin watannin guda huɗu, Zulqa'da, Zulhijja, Almuharram, sannan da Rajab, sannan kuma a kiyaye adadin. To ashe kiyaye adadin baya wadatarwa matuƙar ba a kiyaye asalin watannin ba. Amma me yasa suka yi wannan? Zuyina lahum su'u a'malihim, an ƙawata musu munin ayyukansu ne, an ƙawata musu munin ayyukansu. Wannan ya nuna cewa wato musanya shari'ar Allah yana daga cikin mafi munin abin da mutum zai aikata. Halatta abin da Allah ya haramta ko haramta abin da Allah ya halatta yana daga cikin mafi munin aiki da mutum zai aikata. Shi yasa aka ce zuyina lahum su'u a'malihim, an nuna wannan aikin da suka aikata na halatta abin da Allah ya haramta da haramta abin da Allah ya halatta, an ƙawata musu wannan mummunan aikin. Ashe aiki ne wanda yake mai muni. Imamu Sa'adi da Imamu Shanqiti suka ce wanda ya ƙawata musu shine shedan, shine shedan, shi ya ƙawata musu. Wasu suka ce a shedanin aljanu da mutane, tunda manyan su suna ƙawata musu kuma su bi, sannan kuma shedan yana zuwa ya ƙawata musu. Shi yasa aka kawo shi lil mashhur, an ƙawata musu. Wa ya ƙawata? Shedan ya ƙawata musu, shedanin aljanu, shedanin mutane suna ƙawata musu wannan mummunan aikin. Wanda har an samu wasu daga cikin mutanen jahiliya alfahari suke yi da wannan jinkirta watanni masu alfarma, alfahari suke yi da wannan har a cikin waƙe-waƙensu. Wani ya ce wa minna nasi'u shahril qalammasu, wai cikin mu akwai wanda yake wato jinkirta watan Almuharram ya halatta shi, mai suna alqalammasu. Wani ya ce alasna nasi'ina ala ma'adin shuhur alhilli naj'aluha harama, shin ba mu ne ba waɗanda muke jinkirta wa ƙabilan Ma'ad shuhurar hilli, watanni waɗanda aka halatta su amma sai mu jinkirta su, naj'aluha harama, mu mayar da su haramun. Wai ha alfahari suke da wannan. Ba mu muke haka ba? Idan wata mai alfarma ya zo sai mu halatta shi, sannan mu halattaccen kuma mu haramta shi. Ba mu muke yin wannan ba? Har a cikin wake-wakensu suna alfahari da wannan. Da musulunci ya zo sai ya lalata wannan al'adar, ya yi umarni cewa a jeranta watannin na masu alfarma yanda suke tun ranar da Allah ya halicci sammai da kasai. Ya ce wallahu la yahdi alqawmal kafirin, shi kuma Allah baya shirye da mutane kafirai. Na akwai izhar fi maqamil idmar, an yi izhar fi maqamil idmar a yayin da bai ce wallahu la yahdihim ba, li qasdi ifadati at-ta'mim, dan a fa'idantar da ammamewa. Baya shirye da mutane kafirai, sawa'un wanda suka yi annasi din ko wanda suka aikata wani kafirci na daban. Wannan shine sha'anin Ubangiji game da dukkanin kafirai. Allah baya yi musu gamdakatar zuwa ga shirya. Shaukani ya ce la yahdihim hidayatan tusiluhum ila al-matlub, Allah baya shiryar da su shiryar da take isar da su zuwa ga abin da suke nema. Amma hidaya bi ma'anar dalala ala al-haqqi wal irshad ilai kan nasabaha Allah subhanahu wa ta'ala li jami'i ibadihi. Amma shiriya da take zuwa da ma'anar isar da saƙo, addalala ala alhaqqi, a nuna musu gaskiya, a shiryar da su zuwa gaskiya, wannan Allah ya jingina shi zuwa ga dukkanin bayi. Allah subhanahu wataala yana aiko manzanninsa da shiriya zuwa ga dukkan bayi. Ash-Shanqiti ya ce wallahu la yahdi al-qawmal kafirin. To wannan ayar da ire-irenta wani zai iya kawo iskali ya ce to ai muna ganin kafirai ga sunan kuma suna musulunta, kuma Allah ya ce baya shirye da mutane kafirai, kuma ga kafirai nan suna musulunta. Sai a ce a abin da ake nufi da wannan kai ne baka fahimta ba. Abinda ake nufi da irin wannan ayar da ire-irenta yana daga cikin al'am al-makhsus, ay la yahdi al-qawm al-kafirin alladhina sabaqa fi ilmihi adamu hidayatihim. Allah baya shiryar da kafiran da ya gabata a cikin iliminsa cewa ba za su shiryu ba. Wa shaqa'uhum shaqa'an azaliyan, cewa taɓewarsu taɓewa ce ta har abada, taɓewa ce ta tun azal.
Irin wanda Allah yake faɗa game da su, innal ladhina haqqat alaihim kalimatu rabbika la yu'minun walau ja'atuhum kullu ayatin hatta yarawul azab alim. Lalle wa'innan da kalmar azaba ta wajaba akan su ba za su taɓa yin imani ba, ko da ko kowace irin aya ta zo musu, har sai sun ga azaban nan mai raɗaɗi. To da ire-iren wa'innan kafiran ayar take, sai ya zama al'amu a nan am ne maksus bi ayatin ukhra, sai zama babu iskali. Allah ta'ala ya ce, wasu malamai kuma suka ce ai wallahu la yahdi al-qawmal kafirin, ai ma dama Allah jalla wa ala muridan minhum an yakunu kafirin, matakar Allah yana nufin su ci gaba da zama kafirai kenan. Fa idza sha'a an yahdiyahum hadahum, idan ya ga dama ya shirye da su sai ya shirye da su. Wasu kuma suka ce la yahdihim ma damu musirrina ala kufrihim, Allah ba zai shiryar da su ba matakar sun doge akan kafircinsu. Ka je ka duba al-Adhbun Namir, juz'i na 5, shafi na 496 zuwa shafi na 497. Allah ta'ala ya faɗa a wata aya cewa laqad haqqal qawlu ala aksarihim fahum la yu'minun. Magana ya riga ya tabbata akan yawa yawan su, su ba za su taɓa yin imani ba, ba za su taɓa yin imani ba, saboda maganar Allah ta tabbata akan su cewa za su mutu a cikin kafirci, sannan kuma za su kasance daga cikin waɗanda Allah ya halicce su domin wutar jahannama. Shi yasa Allah ya ce wallahu la yahdi al-qawma adh-dhalimin, shi kuma Allah baya shiryar da mutane azzalumai. Da wannan muka zo ƙarshen karatunmu na yau, da fatan abin muka faɗa zama daidai, Allah ya ba mu lada, kurakurai Allah ya fi mana. Subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa salli allahumma wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.